Kan wannan ita ce lecture tamu ta farko a cikin wannan seminar tamu ta farko a wannan shekara mai albarka. Mai wannan karatu shine Assistant FCT Publicity Secretary Malam Sufiyanu Abdullahi, wanda muka fi sani da waye social media, haka ne ko? Zai gabatar mana lecture a turance, ana ce mata "The Impact of Career for Self What Reliance". Shine ainihin wanda zai shine taken lecture za a gabatar mana. Ma'ana, an fahimce ni? Ana tare da ni? To, wannan shine lecture za a gabatar mana. Allah muke roƙo, abin da zai faɗa da daidai, Allah ka ba mu lada, shi ma ka ba shi lada abin da ke ciki. Wanda kuma zai kuskure, Allah ya gafarta mai, sannan mu Allah ya gafarta mana. Allah nake roƙo ya saita harshen sa akan faɗin daidai da kuma kare shi daga yin tuɓa-tuɓai. Amin. Oga, bismillah. Mausa. Oi, oh. Ya san ansa.
No. Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulullah, ma ba'd. A ‘yan uwa masu daraja da karamci, ‘yan agaji na wannan detachment tamu mai albarka ta National Assembly Detachment da ke Municipal Division a babban birnin tarayya Abuja, Najeriya baki ɗaya. A tun daga kan shugabanni na divisional excos, na hango divisional commander na Municipal Division, tare da ɗaya daga cikin kwamandoji kuma jagorori, a shugaban wannan detachment mai albarka da sauran 'yan majalisarsa, babban ciyaman na kwamitin seminar, 'yan wayan agaji, yanne da ƙanne da abokanai, ina farawa da sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mun hallara a wannan masallacin mai albarka a daidai wannan lokacin domin gabatar da gagarumin taron bita seminar wanda wannan detachment tamu mai albarka mai dogon tarihi a wannan division ɗin mai albarka. A karon farko wannan detachment mai albarka, a ƙarƙashin jagorancin haziƙin shugaba matashi abin alfahari Malam Muhammad Sani Yunusa, ya shirya taron bita wa 'yan agajinsa a karo na farko. Allah kuma ya jarabce ya ilimcin da kasancewa cikin waɗanda za su gabatar da takarda a wannan taro mai albarka. Ba don na kai ba, sai don jarabawa da Allah ya ɗora mu. To, ina roƙon Allah ya datar da ni akan abubuwan da zan faɗa, ya shirya da ni zuwa ga hanya madaidaiciya. A maudu'in da aka bani zan yi magana a kai, maudu'i ne mai faɗin gaske, wanda kuma na ji daɗi ta wani fanni, domin alal haƙiƙa maudu'i ne da ya dace da mu. Me yake nufi da mu? Ina ganin dai nan wajen dai ban ga wani mai farin gemu ba, dukan mu mu ne matasa, kuma maudu'i da ya shafi matasa, ma'ana gudunmuwan matasa wajen gina addinin Musulunci. A takbir! Gudunmuwan matasa wajen gina addinin Musulunci, wanda matasa Su ne ƙashin bayan kowace al'umma. Kuma dukkan wata al'umma da aka samu ta ci gaba, za a ga su waye gaba-gaba? Matasa. Matashi a karon farko, wa zai ba mu abin nan full definition ko kuma ɗan takaitaccen bayani akan wane ne matashi? Wa zai taimaka min da shi? Wane ne matashi? Ko kuna bacci ne? Wane ne matashi? Nan fa dukanmu matasa ne fa. Ko akwai tsohuwa na wajen? Wane ne matashi? Ba amsa? To fa ba zan fa iya lecture nan babu amsa ba. Na'am. Wa alaikum sakatun.
Matashi yana da definition guda biyu.
Na'am.
Akwai definition da Malam Bahaushe ya bashi.
Na'am.
Akwai kuma definition da malaman addini suka bashi.
Mumtaz.
Na'am, za mu fara definition wanda Bahaushe ya bashi. Bahaushe shi matashi shine wanda yake tsakanin shekaru na ƙurciya da kuma ƙarfi, wanda mafi yawa yakan isar da abun da zuciyarsa ko ƙwaƙwalwarsa ta kawo Take ba tare da ya shawara ba, ko da ba tare da ya dogon hange ba.
Ko akwai tsohuwa na wajen?
Wannan shine abin da Bahaushe ya bashi.
Na'am.
A addini kuma suka ce, malamai suka ce, abin da ake ce matashi shine wanda ke sadaukantar da rayuwarsa wurin ɗaukaka addinin Musulunci da tura al'ummarsa gaba domin ganin wato ainihin ci gaban al'ummar da kuma ganin ci gaban addini. Wannan shi ne insha Allah.
Allah ya saka da kai. Kun ji abin da ya ce? Allah ya saka da kai. A matashi kamar yadda ya faɗi, yakan faɗo ne a cikin kimanin shekara daga 12 zuwa abin da ya kai 17 zuwa 18 zuwa 19. Daga waɗannan shekaru ɗin guda biyu ake samun samartaka, wanda mutum ne da ke da ƙoshin lafiya. A karon farko ba za ka taɓa zama matashi ba idan ka haura shekarar da ta haura shekara 18 zuwa sama, ita ce ake cewa adultery stage. Ga kuma abin da shafi 12 zuwa ƙasa, to duk abin da shafi daga 12 zuwa 18 zuwa 19, wannan ita ce asalin shekara ta samartaka. Nan ne mutum yake asalin nuna wane ne shi. Ma'ana, in za ka gina rayuwanka a karon farko, a matakin farko, kana so ka gina kanka, to daga waɗannan shekarun ya kamata ce ka fara gina kanka. Wanda sau tari idan kuka ga an samu ana ci galaba akan matasanmu, tun daga kan abin shafi harkar ƙwaya, harkar sace-sace, to akan fara targeting ɗin yaro tun yana wannan shekarar ne, daga kan abin shafi shekara 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 zuwa 19. Wanda shi matashi hasken al'umma ne baki ɗaya, kuma shi matashi hasken al'umma ne, hasken gida ne. Idan aka tarbiyyantar da matashi da kyau, idan aka samu aka tarbiyyantar da matashi, to kamar an tarbiyyantar da al'umma baki ɗaya ne. Muddin aka ce maka an rasa tarbiyyantar da matashi ko yaro a matakin farko, to kamar an rasa al'umma baki ɗaya ne. Zan buga mana misali a cikin shugabanninmu da muke fama da su a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, akan abin shafi harkar tsaro, harkar sace-sace da ake yi, akan abin shafi dukiyoyin talakawa. Za ku ga mafi yawancinsu Allah ya jarabce su, inda za a ɗauko tarihinsu a baya, da za a koma, to za a ga sun rasa kyakkyawan tarbiyya ne a lokacin samartakarsu.
Domin duk wanda aka ɗora shi akan samartaka, akan tubali mai kyau a karon farko, a tashin farko, zai wuya ya zamanto ya kai munzalin zai zamanto bai da kishin ƙasa. A karon farko, abin da ke cutar mu a wannan ƙasa mai albarka shine tun farko, a tubalin farko, mukan rasa matasa ne waɗanda za su reni matasan a karon farko ne. Amma muddin muka samu malamai, iyaye, yanne waɗanda za su taimaka wajen tarbiyyantar da matasanmu, to za a ga an samu daidai gwargwado. Alhamdulillah, za mu iya cewa mu 'yan agaji na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, Allah ya azurta muna wata ni'ima ta so tari. Duk wani matashi da za gani a cikin majalisa agaji, tun daga kan matakin national, matakin jiha, matakin jiha, matakin division, matakin detachment, zuwa ina matakin unit, za a ga daidai gwargwado a tushen farko kafin a ɗauka ɗan agaji, akan fara la'akari da menene tarbiyyansa, wa yake mu'amala da su, sannan kuma ya ɗabi'unsa suke a cikin al'umma kafin a ɗauke shi. Me yasa ba a ɗaukar 'yan ƙwaya a cikin majalisa agaji? Na? Me yasa ba a ɗaukan masu zaman banza? Saboda a matasa, bari mu buga mana misalai da waɗansu daga cikin magabatanmu waɗanda suka taka rawa wajen gina addinin musulunci a tushen farko. Cikin magabatanmu aka yi magana akan magabata, su waye magabatan farko? Na'am, a cikin addinin musulunci su waye magabatan farko? Ba zan fa iya lecture nan ba tare da ku ba fa, ina son mu tafi tare da ku ne. Su waye magabatan farko a addinin musulunci? A takbir. Na haka ma kun fara bacci ne. A takbir. Su waye magabatanmu na farko? Akwai waɗansu daga cikin magabatanmu waɗanda matasa ne, sun ba da gagarumar gudunmawa a lokacin duniya take buƙatar shugabanni. A lokacin da duniya take buƙatar shugabanni, malamai da sauransu, sun zama abin koyi. Ma'ana waɗannan matasan da zan kawo muna matasa ne waɗanda yanzu suna cikin waɗanda ake buga misali da su kuma ake koyi da su, kuma nagartattun mutane ne a cikin addinin musulunci da ma al'umma baki ɗaya. Mutum na farko akwai kalifan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khalifa na huɗu, Ali ibn Abi Talib. Kai daga jin sunan kai ka san mazaje ne aka ambata. Amma kusan wani abin ba mamaki, wa zai gaya min shekarar da Sayyidina Ali karɓi addinin musulunci? Yana ɗan shekara nawa ya karɓi addinin musulunci? Eh? Kuna tare da ni kuwa? Eh, da ya karɓi addinin musulunci. Eh? Yana kamar wannan yara ya karɓi addinin musulunci. Wanda a lokacin amma a garin Makka aka samu matashi ɗan shekara 10 ya karɓi addinin musulunci. Kun san lalle wannan ta kai jarumtaka.
Wanda ban sani ba a cikin wannan tawaga ta 'yan agaji. Yanzu a ce misali daga nan zuwa gate ɗin Prince and Princess, a ce akwai, Allah ya kiyaye, akwai wata barazana da suke faruwa a gate ɗin ta mutane da suka kawo hare-hare, kuma kai tsaye hare-haren da aka kawo ba wanda suka kawo harin, 'yan agaji suka kawo harin. Sun ji an ce ana seminar nan wajen, to su haushe suke magana kan seminar ɗin nan, suna so su kawo mana hari nan wajen. A samu cikin matasa yanzu, cikin yara da suke nan wajen, a ce ko dai ku ba aikin agajin nan, ko kuma a yanka ku, a muku yankan rago. Sai a samu ɗaya daga cikin ku, kamar misali wani yaron da ya tashi ɗazu, yana ɗan shekara 10, ya tashi ya ce ba su isa ba, ya ce aikin agaji yanzu aka fara shi. Ya za ku ji irin wannan kalaman? Ya za ku fasara jarumtakarsa? Na'am? A lokacin da Sayyidina Aliyu ibn Abi Talib ya karɓi addinin Musulunci, Musuluncin gabaki ɗaya ɓoyen shi ake a cikin gida. Kun ga kamar misali yanzu yadda muka zauna nan wajen, za ku iya riga mu ai da muke nan ko? Mutum nawa ne a nan wajen? Mutum biyar ne a nan. To a zamanin farko-farkon Musulunci, a lokacin da Sayyidina Ali bin Abi Talib ya karɓi addinin Musulunci, sai ya umarce shi akan cewa ya kwanta akan gadonsa, domin idan suka zo su tsammaci cewa wane ne a kwance akan gadon, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne, akan cewa za a kashe shi da zuma an kashe Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma saboda jarumtaka bai ce a'a ba. Yanzu a samu ɗan agaji nan wajen, shugaban detachment, ya ce kai Abdullahi ko Usman ko Abdurrahman, ka je cikin ofis ɗin 'yan agaji ka kwanta a wajen, akwai waɗansu bindiga za su kawo muna hari a wajen. Ka je, ni za su kawo hari, ka je ka kwanta a wajen, saboda ko da sun zo za su kawo hari, za su tsammaci cewa wane na kwance, ni na kwance, ka je ka kwanta a madadina. Akwai wanda zai iya wani jihadin? Akwai wanda zai iya wani jihadin a nan wajen? Amma wannan lokacin Sayyidina Ali bin Abi Talib bai yi gardama ba, bai ce a'a ba, haka ya jagoranci yaƙoƙi da dama. Bayan ya kasance cikin waɗanda suka jagoranci yaƙoƙi da dama, kuma ya ba da fatawoyi da dama a zamani da kuma bayan wafatin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Ali bin Abi Talib ya kasance mutum ne mai tsoron Allah, matashi ne shi, kuma matashi ne jarumtacce wanda yake mai tsoron Allah, ga ƙarfin zuciya. Sai za a ake cewa da dama daga cikin duk wanda aka ce sunan shi Aliyu, mutane ne jarumai ne waɗanda ba su da tsoro. Ga sadaukarwa, ya kasance ya sadaukar da rayuwarsa da lokacinsa wajen ba wa addinin Musulunci gudunmuwa. A mutum na biyu akwai Mus'ab ibn Umair. Allahu Akbar. Mutum ne Mus'ab ibn Umair, sahabi ne cikin sahabban Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya tashi a cikin jin daɗi da tarairaya na uwaye. Idan aka ce muku mutum ya tashi cikin jin daɗi, wa za mu buga muku misali da shi? Misali mu ce shugaban ƙasa yanzu, ɗan autan gidan shi wanda yake bai wuce shekara 8 zuwa shekara 10 ba, Ya kuke za ku kimanta irin yadda za a kula da shi? Za a bar shi ringa yawo yadda ya ga dama? Kayan da zai ringa sa ba irin namu ba ne ba, abincin da za a ringa bashi ba irin namu ba ne ba. Mus'ab ibn Umair ya kasance a lokacinsa idan ya fito cikin anguwa, yara abokanan shi suka gan shi, sai a ringa ishara da shi, ga wane can ya fito. Kowa so yake abokantaka da shi saboda ya fito daga gida mai arziki na jin daɗi. Amma haka ya haƙura, haka ya haƙura, ya bar jin daɗin nan, ya tarbi addinin Musulunci. Kai, wannan jihadin ya kai jihadi. Kada ku manta fa, na buga mana misali da halin da Musulunci ya tsinci kanshi na kunci da barazana kafin Musulunci ya samu yanci a lokacin. Mutum irin wannan ya zamanto musulmai za a irga su mutum nawa ne suna fuskantar ƙalubale na barazana na kore da sauransu haka, sai ya zamanto kai kana cikin daɗi, kayan da zaka saka kayan sarakuna ne, abincin da zaka ci abinci ne na musamman, amma saboda addinin Musulunci ka haƙura da jin daɗin nan gabaki ɗaya, ka gaya wa mahaifiyarka kawai, sai dai mahaifiyarka ta neme ka sama da ƙasa, ina wane? Ai wane ya bar gida ya je ya shiga majalisa agaji. Me yasa? Yana so ya hidimta addinin Musulunci, ita kuma ba ta so. Akwai wanda zai iya wani jihadin? A gidanka, a gidanku za a tashi kai ne naman kaza, kai ne wannan lemun yau, wancan gobe, wancan lemun gobe, wancan kayan, kai ne ke riƙe iPhone, laptop. Ka zo ka saki waɗannan jin daɗin, ka zo ka kama aikin addinin Musulunci. Mahaifiyarka ta ce in dai ka riƙe wannan aikin na agaji to ba ka ba ita, kuma ka ce eh, kai ka yadda, ka zaɓi kai hidimta addinin Musulunci, ka haƙura da jin daɗin nan. Akwai wanda zai iya wannan jihadin a cikin nan wajen? Na san ya gaji akwai jami'antaka. Akwai wanda zai iya wannan jihadin? Eh, to Mus'ab ibn Umair haka ya haƙura da wannan jin daɗin, ya haƙura da komai da komai, ya kama me? Ya kama hayan addinin Musulunci. Yana ɗaya daga cikin sahabban da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura a karon farko farko domin ya je ya karanta su tallata addinin Musulunci wa mutanen Madina. Tun kafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira daga Makka zuwa Madina, Mus'ab ibn Umayr yana ɗaya daga cikin waɗanda aka tura, kuma addinin Musulunci yake alfahari su, wanda suka dawo da manzo Allah sallallahu alaihi sakamako mai kyau na mafi yawancin mutanen da suka musulunta a Madina. Mus'ab ibn Umayr ya ba da commission, ya taka rawa matuƙar gaske wajen musuluntar mutanen Madina ta hanyar da'awarsa. Ta hanyar da'awarsa da yawa daga cikin mutanen Madina suka musulunta. Mutum ne wanda ya sadaukar da rayuwarsa, kuma Allah ya hore mishi ilimi. Matashi ne mai ilimi, ga sadaukarwa, ga jarumtaka, kuma matashi ne wanda Allah ya hore mishi iya jagoranci, ga kuma tawali'u. Ina yin abu ne a taƙaice duba da lokaci, kuma maudu'i nawa yana da ɗan faɗi. A mutum na gaba akwai Usama ibn Zaid, komanda kenan. Usama ibn Zaid, Usama ibn Zaid shine komanda na ƙarshe wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya naɗa, wanda ya jagoranci yaƙi na ƙarshe kafin wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya jagoranci manyan sahabai da dama wajen yaƙi, wanda mutum ne wanda ya rayu a lokacin da aka naɗa shi harkar jagoranci yana da shekara 17 zuwa 18, wanda kuma ya nuna jarumtaka matuƙar gaske.
A wannan jagoranci da aka naɗa shi a wannan lokacin, matsayinsa na kwamanda, kuma mutum ne wanda yake amintacce, amini ne, yana da aminci, matashi ne mai aminci, kuma shi ma ya kasance cikin jagoranci, domin duk wanda aka ce maka ya jagoranci yaƙi, ai ya kai a ce maka shi jagora ne, ga ƙarfin gwiwa kuma. A mutum na huɗu akwai Zaid bin Sabit. Matashi ne da ya ƙware wajen karatu, matashi ne wanda ya ƙware wajen karanta da rubuta Alƙur'ani, wanda shi ya sadaukar da rayuwarsa wajen hidimtawa Alƙur'ani. Yana ɗaya daga cikin sakatarorin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ne babban sakatare, ko yana ɗaya daga cikin sakatarorin masu rubuta wahayin da aka yi wa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan wafatin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ne ya jagoranci tattara Alƙur'ani. A lokacin wani sahabi ne aka tattara Alƙur'ani? Tambaya nake yi. A lokacin jagoranci wani khalifa ne aka tattara Alƙur'ani? Na'am, bismillah. Allah ya saka kai. Kun ji abin da ya ce? Eh, waye ambata? A takbir. Allah ya saka kai. Wanda duk wanda aka ce muku sakatare na Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to kun san mutum ne mai ilimi. Kuma ya kasance yana da amana, domin ya rikanta amana. Mutum na biyar akwai, Allahu Akbar, a takbir. Wanda zan so a ce idan kuka koma gida ku yi bincike matuƙar gaske akan tarihin wannan sahabi na biyar zan ambata mana, Abdullahi ibn Abbas. Ina ga matasan da suke zaune a wannan wajen, ta iya yiwuwa ko kun taɓa jin labari ko a Islamiyya ko dai a wani ɓangare abin shafi tarihi, kun san wane ne Sayyidina Abdullahi bin Abbas. Ɗan uwa ne na Annabi Rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda matashi ne, yaro ne ƙarami, wanda ake alfahari da shi a Makka da Madina, wanda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ji da shi. Mutum ne wanda ya kasance mai neman ilimi matuƙar gaske, matashi ne shi. Ku duba wane ne shi. Dan uwa ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma bai dogara ba da ganin cewa shi yana da alaƙa da fiyayyen halitta, bari ya je ya samu waje ya zauna, ai ba sai ya nemi ilimi ba. Amma a fagen neman ilimi, Abdullahi bin Abbas yana gaba gaba cikin waɗanda ake buga misali da su. Matashi ne wanda mafi yawancin lokacin shi ya sadaukar shi wajen hidimtawa addinin Musulunci, wajen neman ilimi ne. Wanda so tari saboda jajircewar shi wajen neman ilimi, yakan bi sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gida gida, gida ba gida, ya je cikin gidan wannan sahabin, ya je gidan wancan sahabin, ya je gidan wancan sahabin wajen neman ilimi. Ya je ya kwankwasa, wane ne? Abdullahi ne. Abdullahi wa? Sai ya fito, sai a ga Abdullahi bin Abbas. Sai su ringa ce mishi, dan me zaka zo ba za ka kira mu zo mu same ka ba? Kai fa matsayinka matsayi ne mai daraja, bai kamata a ce kai ke biyo mu ba, ya kamata mu za mu bi ka makaranta da kai. Amma saboda muhimmancin ilimin, muhimmancin neman ilimin, yana so ya gina rayuwar shi a lokacin, yake ganin shi ya fi dacewa ya je ya nemi ilimi, domin shi ilimi zuwa je a nemo ake a nemo shi, ba shi ke zuwa ya samu mutum ba. Haka yake ga musu, a'a, ni ya kamata in zo in same ku. Abdullahi bin Abbas, ina ga mun manta ba, Suratul Kausar ne ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da aka zo ana karanta ta, yake tambaya akan Waye zai fassara akan, wa zai yi tafsiri suratul Nasir? Na'am, mumtaz. Suratul Nasir. Manzo Allah sallallahu alaihi yake tambaya, waye zai fassara, waye zai ba da tafsirin wannan ayan? Dukkanin sahabban da ke wajen kowa ya ta ba da fahimtar shi. Wane ya ce kaza ne, wane ya ce kaza ne, wane ya ce kaza ne. Suna ƙorafi ne akan cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yawo da shi, yaro ne ƙarami, bai kamata a ce ana yawo da shi ba cikin manyan mutane ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to bari ya gwada sai ya gani. Ya ce su ba da tafsiri akan suratul Nasr. Kowa ya faɗi fahimtar shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ba haka fasarar take ba. Abin da zai baku mamaki, Nabi Rahama ya nuni da Abdullahi bin Abbas akan cewa ya ba da amsa. Wa zai faɗa mu wani amsa ya ba da? Na'am? Komanda, kai kaɗai na wani majalisin. Na'am. Na'am. Allahu akbar. La hawla wala quwwata illa billah. At-takbir. Ce sura gabaki ɗaya tana karantar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kammala isa da saƙonninsa, kuma tana karantar da wafati, ma'ana shirin wafatin Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam. Yana faɗa haka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haka take. Amma ku duba, yaro ne ƙarami a lokacin, wanda ba kowa ya taɓa tunanin zai iya ba da wannan amsar ba. To tun daga lokacin ya zama to mutum ne mai daraja da kima a cikin majalisi. Shi daga cikin darajar da Allah ya mishi, bayan lizintar sahabbai da ya yi, Allah sai ya yi mishi tagomashi wanda riba kan riba, banda ilimin sahabbai. Waye ilimtar da sahabbai? Waye malamin sahabbai? Eh, ku ba da amsa mana, waye malamin sahabbai? Na'am, waye malamin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Eh, na'am. To shi daga cikin ni'ima da Allah ya mishi, banda lizimtar sahabbai da yayi, ya kasance ya kwashi ilimi mai zurfi matuƙar gaske akan abin shafi ilimin hadisi a wajen fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Yana ɗaya daga cikin fiyayyen shahararru malamai wanda suka ƙware akan abin shafi harkar tafsiri, waɗanda malamai suna na wajen so tari idan aka zo ana magana tafsiri, Abdullahi bin Abbas yana ɗaya daga cikin suka taka rawa waɗanda malamai suke bugun gaba da shi akan ba da ilimi akan abin shafi ilimin tafsiri. Mutum na gaba akwai Abdullahi bin Umar. Abdullahi bin Umar ɗa ne ga Umar ibn Khattab. Haka ne? Eh? Mu daga jin sunan nan kun san an zo gidan jarumtaka. Eh? Bari ɗan sauka daga kan layi. A lokacin da kafin Umar ibn Khattab ya musulunta, manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance yana wata addu'a akan cewa Allah ya azurta, Allah yake roƙo da ya azurta musulunci da ɗaya daga cikin Umar guda biyu. Wanda Umar ibn Khattab kafin ya musulunta ba ƙaramin gwagwarmaya aka sha da shi ba, ya ƙalubance musulunci sosai kafin ya musulunta. Amma da Allah ya tashi ni'imtar shi da addinin musulunci, a lokaci guda ya zo yana wucewa, Shi ala dole zai je ya ga mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi. Na wucewa ya zo ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kabbata sallah. Sai ya kamo wace sura? Wace sura ya kamo? Tambaya nake yi. Wace sura ya kamo? Na? To, ku yi nazari a kai. Komanda ya sani, na ji ya faɗa, amma ba zan faɗa ba, ko ku je ku yi bincike a kai. Ya karanta wannan surar a karan farko, akwai waɗansu ayoyi da suke cikin tsakiya da kai tsaye suna tambaya ne. Tambaya kamar ana magana da Sayyidina Umar ne, tunda har sai da ya fassara manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne mawaƙi. Alƙur'ani da yake karanta waƙa ce. Aya ta biyu ta gaba ta karanta ce ta ƙaryata wannan magana ta cewa ba waƙa bace ba. Zai tabbatar mashi aya ta gaba gaba ta ƙara tabbatar da cewa sauƙaƙƙe ne daga Allah Maɗaukakin sarki. Yana ɗaya daga cikin abin da ya ƙara jawo Sayyidina Umar ya musulunta, amma kafin musuluntarsa musulunci ya sha matuƙar wahala da ƙalubalanta daga gare shi. To shi Abdullahi Ibn Umar ɗa ne gare shi, matashi ne wanda ya gaji babansa ta ɓangaren abin shafi ƙwazo na neman ilimi da bin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana ɗaya daga cikin fitattun malamai shi ma ɓangaren abin shafi tafsiri da fiqihu bayan wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya yi nisanci, yana ɗaya daga cikin, ina 'yan siyasa suke? Akwai 'yan siyasa nan? Ba mu ce siyasa wata halatta ba, ta halatta, amma akwai gaɓoɓin da dole sai an ga takatsantsan da su. Mutum ne wanda saboda tawali'unsa da takatsantsan ya kasance ya nisanci harka abin shafi duk wani abin shafi harkar shugabanci da siyasa. Domin in ban manta ba, akwai ƙadiyar da ta faru. Ku tunatar da ni. Da aka zo magana akan shugabanci, aka ba da shawara, aka ba wa Umar ibn Khattab shawara akan cewa ya naɗa ɗansa Abdullahi Ibn Umar akan ya jagoranci tawagar yaƙi ne, ba yaƙi ba ne ba, jagoranci ne. Na kama ana kan akan magana akan shafi kalifanci ne ko? Akan abin shafi harkar kalifanci ne. Ana magana akan waɗanda za a naɗa su ci gaba da jagorancin kalifanci. Aka kawo sunan shi kai tsaye Umar bin Khattab yake faɗa wanda ya kawo wani shawarar cewa ba dan Allah ya kawo wani shawarar ba. To sai kuma Allah ya azurci, ya ɗaimci shi wannan Abdullahi bin Abbas da wannan fasara da mahaifin nasa ya masa, ya kasance yana gudun duniya. Matashi ne wanda bai saka duniya a gaban shi ba. Har ka shafi neman duniya, siyasa, duk ya jefa da ita a gefe. Me ya saka a gaba? Addinin musulunci. Domin yana so ya amfani da lokacinsa na samartaka ya ribaci addinin musulunci. Tun ne mai ibada, kana ɗan agaji, ana magana a ji a yi sallah, wai abun ban mamaki, wai a ce za a samu ɗan agaji da har sai an ce mashi je sallah. To ga ɗaya daga cikin magabatanmu, ɗa ne ga cikin kalifofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ɗan lele ne wanda in ana magana akan abu shafi gatanci na addinin musulunci suna ɗaya daga cikinsu, amma ya kasance matashi ne mai ibada. Ya kai ɗan agaji, akwai buƙatar a same ka mai ibada. Gashi mutum ne mai yawan tambaya kuma da bin tafarkin magabata, domin ana magana kan shafi sunna, tsantsan sunna, yana ɗaya daga cikin masu bin sunna so da ƙafa. Mutum na gaba za mu sauko ƙasa, akwai cikin malamanmu Imamu Shafi'i, Allah ya ƙara yarda a gare shi. Duk da cewa ya zo bayan sahabbai ne, amma kun san wani ikon Allah, akwai ɗan shekara 7 a nan wajen? Akwai ɗan shekara 7 a nan wajen? Na zo mutane ɗan shekara 10, akwai ɗan shekara 7 na wajen ƙasa da shi? Wannan yaron shekarar shi nawa? Wannan shekarar shi nawa? Ya fi shekara 7? Yanzu na ba ɗan shekara 7 na wajen? Ikon Allah. To mu tashi tsaye kai. Bari mu buga misali shi, mu ɗauka yana shekara 7. Ko wanne za ka ce ko ya kai shekara 7. Kusa wani iko Allah? Imamu Shafi'i tun yana ɗan shekara 7, mu ɗauka kamar wani yaron ya haddace Alƙur'ani. A takbir. Tun yana ɗan shekara 7 yana kamar wannan yaron ya haddace Alƙur'ani. Ƙalubale gare mu matasa. Ƙalubale gare mu matasa. Ƙalubale gare mu 'yan agaji. Wajibi ne dole sai mun tashi tsaye mun nemi ilimi, domin aikin agaji baya yiwuwa babu neman ilimi. Imamu Shafi'i tun yana ɗan shekara 7 haddace Alƙur'ani. Yana ɗaya daga cikin matasan da a har yanzu ana buga misali da su kuma ake alfahari da su. Yana ɗaya daga cikin manya-manyan limamai, malamai akan abin shafi fannin fiƙihu, wanda duniya ilimi take alfahari da su. Wanda ana magana akan abin shafi Imamu Shafi'i, har gobe duniya tana amfana da ilimin su. Ilimi, Allah ya hore mishi neman ilimi tun yana cikin ƙuriciyarsa, tun yana cikin samartakarsa, kuma mutum ne mai basira. Duba da lokaci, 11 ta yi. Zan kawo muna, bari in buga mana misali ta mace guda ɗaya. Amarya 'yan lele, jagaba a gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wace ce? Eh? Ana magana 'yan lele wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ji da ita. Eh? Wace ce? Nana Aisha radiyallahu anha. Matashiya ce a lokacin tun tana yarinya 'yar ƙarama. Tana ɗaya daga cikin matan da ake alfahari da su, kuma ta taka rawa wajen gina addinin musulunci. So tari na san mafi yawancin ku ɗaliban ilimi ne. Tana ɗaya daga cikin waɗanda idan ana magana akan abu shafi hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tana ɗaya daga cikin gaba-gaba wajen waɗanda suka rawaito hadisai. Haka ne? Haka ne? Ko kuna bacci ne? Eh? Gashi Allah ya azurta ta da tsoron Allah da neman ilimi.
Kuna ji ana ta duk wanda na ambata sai na yi magana kan shafi ilimi. Ilimi akwai buƙatar, ba a san ɗan agaji matashi wanda bai da ilimi. Ka kashe kanka ne gabaki ɗaya. Kuma tubalin farko na gina kanka ya zama to kana da ilimi. Amma muddin aka ce maka baka da ilimi, to ka fara rusa kanka ne a tushen farko. Ina ganin takaita wannan gaba ɗin, bari ɗan kawo muna waɗansu muhimman abubuwa da suka shafi matashi, ma'ana muhimmancin matashi a cikin al'umma. Saboda daraja da muhimmancinka, akwai waɗansu abubuwa da a matsayinka na matashi ya kamata ce ka duba domin al'umma ta amfana da kai. Na farko, matasa su ne masu gina al'umma, su ne ƙashin baya kowace al'umma. Akwai wata karin magana da ake yi, matasa su ne ƙashin bayan al'umma. Daga cikin jarabawa da Allah ya jarabce mu ita a wannan ƙasa mai albarka, waɗanda ake ganin mu ba kowa ba ne ba, matasa ba kowan kowa ba ne ba, amma da za a ba da dama da zamanto an gina matasa, idan aka gina matasa, to wallahi ba ni da shakka, rantsuwa zan yi ba zan kafara ba, kamar an gina ƙasa ne baki ɗaya. Amma muddin aka ce muku ba a gina matasa ba, to an rasa al'umma baki ɗaya. Ana buƙatar matasa wajen kare ƙasa, wajen kishin ƙasa. Kishin ƙasa daga cikin abin da ya kashe mu a wannan tafiyan kenan yanzu a kowane fanni, harkar siyasa, harkar abin shafi addini, ba mu da kishin addininmu, ba mu da kishin ƙasarmu. Allah ya saka wa babban malaminmu da alkhairi, ɗaya daga cikin jagororinmu, shugaban majalisar malamai na ƙasa, Dr. Ibrahim Sale Jalingo, a takbir. Wannan bawa Allah ba abin da za mu ce mushi idan ana magana kan abin shafi kishin ƙasa a cikin malamai, yana ɗaya daga cikin gaba-gaba, domin ni shaida ne, na gani ba ɗaya ba biyu ba, Dakta ya gabatar da darussa akan abin shafi kishin ƙasa ba ɗaya ba biyu ba, domin muhimmancin matasa zama to suna da kishin ƙasa. Ya taka rawa wajen gabatarwa da wayar da matasa akan abin shafi kishin ƙasa. Idan aka ce muku mu matasa ba mu da kishin ƙasarmu, ba mu da kishin al'ummarmu, ba mu da kishin addininmu, to wallahi ba kowa muke yaudara, muna yaudarar kanmu ne, domin ba inda za mu je. Domin in aka ce muku ƙasarmu ta ginu, to mu kan kanmu mun ginu kenan. In aka ce muku addininmu ya ginu, mu ma mun ginu. Amma muddin aka ce muku ba mu gina ƙasarmu ba, ba mu da kishin ƙasarmu, ba mu da kishin addininmu, to wallahi mun kashe kanmu a karan farko. Yaɗa ilimi. Muhimmancin matasa, daga cikin rawar da matashi zai taka a cikin al'umma, al'umma ta amfana da shi, akwai yaɗa ilimi. Ta wane fanni? Alhamdulillah, wannan zamanin za mu iya cewa mun gode wa Allah. Allah ya azurta mu da shahararrun malamai matasa wannan da ake alfahari da su. Idan muka koma mataki tun daga matakin ƙasa, matakin jiha, matakin ƙaramar hukuma da matakin rassa, malaman da ake alfahari da su, ake bugun gaba da su, ƙungiyar Izala yanzu, daga cikin manyan-manyan malamai shugabanninmu dattijai irin su Sheikh Usman Isa Talaya Gombe, irin su Sheikh Abbas Jega, su Sheikh Hassan, Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina Sautin Sunna, su Professor Abdullahi Usman Sala Pakistan, manya-manyan malaman, manya-manyan jigogi irin su Sheikh Habibu Yahaya Kaura Katsina. Za ka ga gabaki ɗaya sun koma sun zauna. Me yasa? Saboda Allah ya azurta su da matasa malamai waɗanda suke yada ilimi, waɗanda suka saka gaba akan abu shafi harka abu shafi yaɗa ilimi. Yanzu in ka je mumbarin Izala yanzu a kowane mataki, kafin ka ji an gabatar da wani tsoho, sai an gabatar da matasa guda biyar zuwa huɗu. Haka ne ko ba haka ba ne ba?
Amfaninsu, sun taka rawa matuƙar gaske, suna taka rawa ko kuma suna kan taka rawa wajen yaɗa ilimi, taimakon addini. Ana buƙatar matasa su taimaki addini. A takbir, an zo gaban mu. Ina sojojin sunna? Ina ya agaji suke? Ina ya agaji? Ko sun yi bacci ne? Ina ya agaji? Addinin Musulunci yana buƙatar ku. Addinin Musulunci yana buƙatar ku matsayin ku na matasa, ku ba da lokacin ku. Addinin Musulunci yana buƙatar ku, ku sadaukar da lokacin ku, ku ba da lokacin ku, jikinku da dukiyarku da lokacinku wajen hidimta addinin Musulunci. Wallahi tallahi ina ji muna tsoro, ina ji muna tsoro. Ba zan manta ba, cikin sati 2 da suka gabata ina sauraron jawabin mai girma darakta na majalisar agaji na ƙasa baki ɗaya. Wallahi sai da na yi ƙwalla, wallahi sai da na yi ƙwalla, saboda hankali ya tashi a jawabin da yake yi, a jawabin da ya gabatar a seminar ta gabata wanda aka gabatar a Kano, a Bauchi, da Kano da Bauchi. Jawabai ne tashi hankali. Yana cewa sun iya ƙoƙarinsu, sun ba da lokacinsu, wanda da za a ɗauko muku tarihin Injiniya Mustapha Imam Sitti lokacin yana matashi zuwa lokacin da ya kawo yanzu, za ku ga gabaki ɗaya lokacin da ya sadaukar wajen neman kasuwanci, wajen neman ilimi, wallahi ina da yaƙini lokacin da ya sadaukar wajen addinin Musulunci ya fi waɗannan lokutan. Yake cewa su sun iya nasu yanzu, sun iya nasu yanzu, nawa ya rage yanzu? Namu ya rage yanzu. Sun iya ƙoƙarin su yanzu, yanzu ya rage gare mu. Me yake nufi? Me kuka fahimta? Nan ba da jimawa ba rauni yana zuwa musu. Ku da kuke raina kanku, wallahi wata rana ku ne magatansu. Mu da muke raina kanmu, kuke gani na a wannan kujerar ina zo ne, wata rana wani ne akan kujeran. Ta iya yiwa bana raye, ko rauni na shekaru ko makamanci haka, amma wata rana ba mu ba ne ba akan wannan kujeran. Ku da kuke raina kanku, ku ne akan wannan kujeran. To sai ya zama to gabaki ɗaya a karan farko yanzu ba mu san wani kishin taimako addini ba, ba addini muka saka a gaba ba, kanmu muka sani. Ya za mu yi mu fara tanaji tun yanzu akan abin shafi gaba? Ku daga ganin ku, idan aka kalli su Injiniya Mustapha Imam Sitti, kuka kalli irin su Baba Bello Maradun, kuka kalli Alhaji Muhammad Kabiru Sa'id Gusau, kuka kalli su Muhammad Sani Mina, manya-manyan jagorori, jigogi na majalisar agaji na ƙasa. Idan muka dawo matakin babban birnin tarayya Abuja, kuka kalli ubanmu, jagoranmu, abun alfaharinmu, Alhaji Umar Ismail, kuka kalli ire-iren su babanmu, kakanmu a fagen aiki, Alhaji Muhammad Tasi'u Jogana, da ire-irensu, kun san muna cikin jarabawa. Wallahi akwai ƙalubale a gabanmu, akwai buƙatar sai mun tashi da gaske, mun tsaya tsayin daka, mun fara renon kan mutum yanzu, mun nuna cewa addinin Musulunci ne a gabanmu, mun fara taimako addinin Musulunci nan. Amma muddin aka ce muku Allah ya jarabce mu, waɗannan bayan Allah, Allah ya ƙara musu tsawon rai, amma za a kai lokacin da ku ake buƙata ba su ba. Dole ne za a kai lokacin da dole za su haƙura ne, irin su Sheikh Saleh. Idan aka yi magana kan Sheikh Saleh, yana ɗaya daga cikin jagorori, farko-farkon jagororin 'yan agaji a FCT Abuja, ɗaya daga cikin ubanninmu, shugabanninmu, dattijo da Allah ya azurta mu da shi a wannan anguwa mai albarka. Su babanmu Alhaji Idris, tsofaffin manya mai daraktocin majalisar agaji, ku kalle su, dole hankalin ku sai ya tashi. To dan girma Allah, yana kira gare ku, mu tsaya tsayin daka, mu tashi, mu san manufar mu, mu gina addinin Musulunci, mu ba da lokacin wajen taimako addinin Musulunci. Mun riga da mun yi alƙawari tun karon farko. Shi yasa a karon farko idan ka zo wajen cika fom, ina ga akwai alƙawarin da muke yi: za mu shiga, za mu sadaukar, za mu ba da lokacinmu, za mu yi saboda wa? Saboda Allah.
Za mu yi biyayya wa shugabanninmu sau da ƙafa daidai gwargwado, muddin ba su saba addinin Musulunci ba. Ina ga duk kowa ya alƙawarin nan, in ma baka yi baka san kayi, kuma tambaya Allah zai tambaye mu akan wannan alƙawarin. To me ka tanada, me ka shirya domin ba da amsa akan wannan aya tambaya? Daga cikin wata ni'ima da Allah ya yi wa matasa shine akwai waɗansu matasa mutum bakwai, akwai waɗansu mutane mutum bakwai ranar alƙiyama za su kasance cikin inuwa Allah. Cikin mutane mutum bakwai za su kasance cikin ni'ima Allah, inuwa Allah, lokacin da zafi rana, kowa yana magana nemo ruwa ne, matar ruwa ake, bala'i ya kai bala'i, amma akwai waɗansu mutane, jinsin mutane bakwai wanda za su kasance cikin inuwa Allah. Ciki akwai wa? Akwai matashi. A takbir! Akwai matashi wanda ya sadaukar da rayuwarsa, ya ba da lokacin shi wajen hidimta addinin Musulunci. Allah ka sa muna cikin su. Allah ka sa muna cikin su. Ƙalubale ne zuwa gare ku matasa. Don girman Allah matasa, ƙalubale, babban ƙalubale mu a matsayin mu na matasa, abu na farko akwai shaye-shaye. Ha, bai dace ba, bai kamace ba a samu ɗan agaji mutum mai shaye-shaye, rashin aiki, zaman banza. Kana ɗan agaji, baka da sana'a, baka da aiki, ya za ka taimaki addinin Musulunci? Za ka koma mai kwace-kwace ne? Wajibi ne kana ɗan agaji matashi ya zama to kana da sana'a yi, kana da aikin yi daidai gwargwado. Ba a raina sana'a. Ka je koyi ɗinki, ka je koyi harkar kafinta, na ka koyi kafinta, ko baro ne ɗauka ka tura. Eh, ko baro ne a je a tura. In ka samu 3,000 ɗinka, 4,000 ɗinka, nemo sweet da biskit ka fara saidawa, Allah zai buɗe maka ƙofa. Ba a san matashi mai zaman banza. Daga cikin jarabawa da muke fama da ita yanzu akwai rashin aiki, zaman banza sun addabi al'umman nan. Matasan da suke fama da zaman banza ne su ne aka samu, su ne suke zama a kan titi, su ne ke harkar conductor. Conductor bai wuce a bashi ₦50 ba, ₦100. Me za ka yi ₦100 a wannan zamanin? Ƙalubale gare mu. Ba a san ɗan agaji mai zaman banza. Wajibi ne mu tashi mu nemi sana'a. Ya zamanto matashi muna da tarbiyya, muna da tarbiyya. Ina ake nemi tarbiyya? A makaranta. Ƙalubale gare mu 'yan agaji, wajibi ne mu koma ga makaranta. Ya zamanto muna da tarbiyya da an ga wani za a ringa buga misali shi, wani ɗan agaji ne, mutum ne mai tarbiyya. Abokantaka, kana ɗan agaji matashi, ka san irin waye za ka yi abokantaka da shi, ka san abokinka. Muddin kana so ka ribaci rayuwarka ta samartaka, ka san waye abokinka, waye za ka gina rayuwarka da shi. Akwai nisantar jahilci. A yi ƙoƙari ko ta yaya a nisanci jahilci. Duk wani abu da zai buɗe kafar jahilci, a yi ƙoƙari a nisance shi. Zaman banza ba namu ba ne ba. Kana ɗan agaji a same ka da zaman banza, ba naka ba ne, ba namu ba ne ba. Bangar siyasa, kana ɗan agaji matashi mai kishin addinin Musulunci, me zai kai ka shiga harkar bangar siyasa? Muna kira ga 'yan agaji. Ina ga tun daga matakin national har zuwa matakin na unit, ban san wata kafa da aka buɗe ba na ɓangare a samu ɗan agaji ya shiga harkar bangar siyasa. Ko akwai? Saboda haka ba a sa samu ɗan agaji ɗan bangar siyasa, a kiyaye. Yawan kallon fina-finai da rashin aiki, baka da wani aiki sai kallon banza, sai kallon fina-finai. Eh, sai kallon fina-finai, a nisanci. Kana kashe lokacinka ne, baka da aiki sai kallon fina-finai, shi ka zo yi a duniya? Eh, social media, kada ka ɓata lokacin ka akan abin shafi social media. Tana da amfaninta, tana da illolinta. Ɓangaren abin shafi amfaninta mu yi amfani da ita, ɓangaren abin shafi illolinta mu nisance shi. Me ya kamata matashi ya yi domin gina kanshi? Na farko, neman ilimi, kamar yadda na faɗa a baya.
Ya zama yana da neman, ya nemi ilimi kuma yana da sana'a hannu. Kun ji an sake dawo da maganar neman ilimi da sana'a, akwai muhimmanci mu nemi ilimi kuma mu nemi sana'a. Ya san darajar iyayensa. Kuskure ne a samu ɗan agaji matashi wanda bai san darajar iyayensa ba, kuskure ne wannan. Ina yi a gurguje saboda lokaci yayi. Sannan abokantaka, ka san waye za ka yi abokantaka da shi. Duk wani abu da ya zubar da mutuncin majalisar agaji, dole abu da ya shafi mutuncin, zubar da mutuncin ƙungiya, duk wanda ya shafi zubar da mutuncin musulunci, wanda ya shafi zubar da mutuncin ka, mutuncin shugabanninka, mutuncin iyayenka, a matsayinka na matashi wanda ke so ka gina rayuwanka, ka nisance shi. Ka tsaya tsayin daka ko ta yaya, ko ta yaya ya zamanto a same ka kana matashi, ka zamanto kana da amana, kana da gaskiya. Kuskure ne, faɗuwa ne, ci baya ne a same ka kana matashi baka da kishin kanka, baka da gaskiya, baka da adalci. Ya zamanto kana da amana, kana da gaskiya. Ko ta yaya, ko ta wani hali ka tsinci kanka, ka tuna cewa kai dan agaji ne, kai matashi ne mai kishin addinin musulunci, kuma kai musulmi ne. To kowane hali ka tsinci kanka, ka faɗi gaskiya komai ɗacinta. Duk wani matashi da yake matashi, babban burin shi shi ne ya zamanto cewa yau ana buga misali da shi. Akwai waɗansu daga cikin manya-manyan matasa waɗanda lokaci ko kuma manya-manyan shugabanninmu a yanzu, wanda lokacin da suke matasa sun taka rawa matuƙar gaske wajen gina addinin musulunci, gina rayuwa, gina al'umma, wanda har gobe ana buga misali da su. To kana matashi, yi ƙoƙari, menene burinka a matsayinka na matashi? Yi ƙoƙari ka zamto mutum ne wanda ke da buri, kake da abun nan mission akan cewa ka zamanto wanda za a ringa buga misali shi nan gaba. Da ka wuce cikin al'umma a ce ga wani can, ana buga misali kai akan abu shafi addinin musulunci, ana buga misali kai akan abu shafi tarbiyya, ba akan abu shafi rusa addinin musulunci ba, ba akan abu shafi rushe tarbiyya ba, ba akan abu shafi yawan banza, shaye-shaye da sauransu ba. Wajibi ne mu tashi tsayin daka mu gina addinin musulunci. Wallahi wannan damar da muka samu, akwai waɗanda ba su kai wannan lokacin ba, Allah ya karɓi ransu. Akwai waɗanda yanzu sun wuce wannan lokacin, amma suna nadama ba su yi amfani da lokacin ba. Matsayinka na matashi yanzu, yi ƙoƙari ka ribanci wannan lokacin a yanzu kafin dama ta kuɓuce maka. Yi ƙoƙari ka san manufa, kana da manufa, ka gina addinin musulunci, ka ba da lokacinka. Lokaci ba mu da tabbas da lokaci ƙanƙani ne. Sai sa har gobe, har gobe, har gobe, kun san wata ni'ima da Allah ya azurta ni da ita, wanda ina godiya ga wannan ni'ima ɗin. Akwai wata ni'ima da Allah ya azurta ni da ita a majalisar agaji ta FCT Abuja. Ba dan na kai ba, ni ba kowan kowa ba ne ba, akwai wanda suka riga ni shiga aikin agaji, amma sai ya zama cewa ni ne mafi ƙarancin shekaru a cikin majalisar agaji na FCT Abuja. Wannan ni'ima ce da Allah ya azurta ni da ita, wanda kuma dama ce Allah ya bani a matsayina na matashi domin in hidimta addinin musulunci, wanda idan ban yi amfani da wannan dama, kamar na yi wa Allah maɗaukakin sarki butulci ne, ban gode mishi ba. To shi yasa har gobe idan za a kira da wajen hidimta addinin musulunci, ina da yaƙini zan sadaukar da lokaci na, in ba da lokaci na da dukiyata da lafiyata. Muddin ina da lafiya zan sadaukar da shi in tafi. Kuma ina da yaƙini Allah yana taimaka na lokacin da na sadaukar da lokacin, na bar shi na kasa kasuwanci na, idan na dawo gobe na hau kan keke ina ɗinki ko ina kasuwanci na, wallahi sai Allah buɗe mun ƙofa da kafar da sai ya samu ninkin ba ninkin abin da na rasa jiya. A shafi ɗaya fa dai fa. Ko kun ƙoshi? Eh? Kun ƙoshi? To ana kuna bacci ne ai. Kun ƙoshi? To tunda shugabanni sun ba da umarni, ya kamata mu dakata. A karan farko ne a yi haƙuri da surute-suruten da aka ji. Surutu ne na cika ku da shi, wanda ba fage na ba ne ba, amma aka jarabce ni da shi. To ina roƙon Allah abin da na karantar da ku, na tunatar da ku, nasiha ne na yi da kuma shawarwari da na ba da, Allah ya sa da mu da ku baki ɗaya mu amfana da su. Allah kuma ya sa wannan ɗan tunatar da yi ya zamanto sanadiyan canji ne Wa al'umma addinin Musulunci, kuma ya kawo sauyi da ci gaban addinin Musulunci wa duniya gabaki ɗaya. Wannan majalisa mai albarka, ina alfahari da ku, har gobe ina alfahari da ku, domin zan ba da lokacina, zan ba da dukiyata, shawarwari, insha Allah, a kowane lokaci da haka ta buƙatu wajen ba da lokaci, ko ana so ko ba a so, ko masu so suna so ko ba sa so, ko me za a faɗa za a faɗa, ni ina tare da ku, kuma har gobe ina tare da ku, fatan kuma ina tare da ni. A takbir! Wassalamu alaikum sakatu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. A takbir!
Shugaba, a yi haƙuri, na cika muku da surutai, a yi haƙuri shugaba.
A takbir! Wannan shine darasi daga wato ainihin wato Assistant FCT Publicity Secretary Uga Sufyan Abdullahi. Allah saka da mafi zuciya alkhairinsa. Ba za ci abin ba.
A wasu ji daɗi ba ne ba.
Kun ji daɗi ba? Kun ji daɗi ko? Kuma da ku saurara da shugaban su tsara wannan abu, Allah ka saka musu alkhairi da baki ɗaya. Kafin mu rufe, akwai kalma ɗaya ko biyu zan ƙara da ita ko tambihi. Illa ta zaman banza ga ɗan agaji ba ta fi kowace, ta fi zama illa akan kowa. Shaye-shaye, illarsa ga ɗan agaji ya fi kowa, ya fi na kowa zama illa.
Ka tura mu.
Masu mutu na baya.
Wani sakatare.
Idan misali sabon da jagoranci yaƙi a lokacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, irin su Khalid bin Walid, irin su Abu Ubaida bin Jarrah, irin su Usama, matashi ɗan shekara 18, amma zai shiga tsakiyar mutum 600 shi kaɗai. Da Allah ya tambaye ku, da ɗan shaye-shaye ne, a ce Khalid bin Walid ɗan shaye-shaye ne, Allah sauka da ba shaye-shaye bane ko? Abu Ubaida ce ɗan shaye-shaye ne, sai na Umar, da Allah lokacin da aka je yaƙi sun tunkari mutum 600,000, suna 1,000 ko 3,000, da Allah yaƙi na yiwuwa? Mutum na tangal-tangal na shaye-shaye, ta zai yaƙi? Yaƙi na yiwuwa? Kusan ɗan shaye-shaye ɗaya kai ya ga mafiya ta yi da baba ne ya zage su, ya ga akwai gidansu ya duka gaira ta, sai wa? Sai ɗan shaye-shaye. An gane ko? Zaman banza. Sai na Umar radiyallahu anhu yana cikin doka ta yi, kuna ji na? Idan ya shiga cikin masallaci ya isko kana zikirin safe, ya ƙara fita ƙara dawa isko kana zikiri ko karatu Qur'ani, to zai ɗauki sanda ne da ke ka ya ce tashi ka je kasuwa. Addinin Musulunci ba zikiri ɗaya kai ba, har da neman kuɗi ana yi a cikin addinin Musulunci. An gane ko? To da haka Oga Sufyanu, Allah saka alkhairi, Allah ka yi waye albarka rayuwarka, Allah ya ƙara mata albarka da armashi. Mu ma da muka wannan addu'a, Allah kan ba mu wannan gatan. Ina ga ba ta ɓata lokaci ba, na ga kwamanda na kallo na, kwamanda ce za a je parade, to kuma na kuna bacci. Kwamanda, ko an yafe musu? Up a subhanallahi, kwamanda Allah ce yana fara ci ma. To Allah sauka, insha Allah wannan zamu lakata. Ban sani ko cikin shugabanni ko akwai mai ƙarin bayani kafin mu yi round up, mu yi addu'a zuwa gobe insha Allah mu ci gaba. Shugaba.